Taki. Har ya zama ready.
Kuma ya zama ready.
So, bismillah. Amin alaikum salam. Ah, Anas.
Alhaji Awal.
Na mai na gajiya.
Wallahi lafiya a gida.
Barka ka dai, gida lafiya la wallahi.
Shi kana ciki?
Wallahi ganin nan dai. Ya kuke?
Kana nan kana karya kenan.
Wallahi in gaya ma.
Ya gida?
Lafiya lau. Ya kuke? Ai gwanda da ka zo ma dama ina son kira ka kan maganar business ɗin nan ba.
Na'am.
Hawa? Hawa? Dala wannan checkbook ɗin zaki ɗauko min da kuma wannan.
Ya wasanni.
Business ba yake sosai fiye da kake tunani.
An samu kuɗi da yawa kenan.
A kuɗi sun zo. Shi ne ma yanzu nake so ya maka wannan. An samu dai riba. Ka gane ba? Ai abin sai dai hamdala business ɗin.
Gaskiya.
An samu abin da aka samu. Wato miliyan 20 aka samu.
Na'am.
To shine nake tunanin in baka miliyan 3, saboda zan baka miliyan 3 saboda ƙoƙarin da na ga kai a kai.
Miliyan 3 fa na ji ka ce.
Eh mana.
Miliyan 3 ai ta mun kaɗan. Ina ma laifin a ce mu raba biyu, wato 50-50 kenan. Haba Awwal.
Ka ce miliyan 10?
Abin da ya kamata ka bani kenan.
Haba. In ɗauki kuɗin nawa in saka? In je in nemo business ɗin in transacting da kaina? Abin da fa kawai kai aike ne in ce maka je ka dawo, shi kenan fa abin da kai. Amma kuma hakan na baka miliyan 3 bai ishe ka ba, sai mu yi 50-50 da kai? Sai ka ce tare muka haɗa kuɗin muka yi?
To gaskiya ni dai miliyan 3 ba abin da za ta mun.
To yanzu haɗa kuɗin kuma muka yi ya kenan, sai in ɗau riba gaba ɗayan baka kenan. Haba, ban tunanin zaka faɗa haka ba Anas wallahi. Na ɗauka zaka ce alhamdulillah wannan abin da na baka. Ina zuwa. Hawa, me
Haba dan Allah dan Annabi. Ya zai Anas ya dinga juya ka? Amma ka ɗauki zunzurutun kuɗi har miliyan 3 ka bashi yana ya rena, amma nema yake shi riba yake so ku raba daidai?
Kinga, da Allah ki haƙuri akan wannan maganar.
Ya dai kamata ka kula, don wallahi Anas ba masoyinka ba ne. Na riga na gaya maka wannan kuma ba tun yau ba.
Yawwa. Kin san abin da nake so da ke? Dama yanzu ke zan tafi nema. Kin ga kin daɗe kina aiki a gidan nan. Ba wani abu da kika mora, kuma in kika yi wasa haka za ki ƙarata ki mutu a gidan nan babu wani abu da aka miki. Ni yanzu akwai wani aiki da nake so in baki. In kuma kika yadda za ki min aikin nan, zan ɗau naira na gugan naira 500,000 zan baki.
Naira 500,000?
Ƙwarai da gaske.
Wani irin aiki ne wannan, Anas?
Kin ga wannan ba wani aiki ba ne mai wahala. Kawai ɗan barbaɗa wa Auwalu zaki akan abincinsa.
Na me?
A'a. Ke dai ina ruwanki, kawai ki barbaɗa. Ba kina son 500,000 ba ko ba kya so ne?
To ai ka gaya min na menene.
Kin ga zan iya sa wani ya yi aikin nan fa, da yake na fi ƙaunar ki gwamma ke ki yi ki samu 500,000 ɗin. Kin ji?
To dai ni yanzu Anas zan yi shawara. Idan na yi shawara duk yanda ake ciki zan gaya maka.
To bari ki ji, tun da kin riga kin san sirrina. Idan ba ki yi abin da na ce ki yi ba, wallahi rayuwarki tana cikin haɗari. Gwamma ki yi abin da na sa ki. Yawwa, shawarar da za ki yanke kawai ita ce ta raya miki ki zuba mishi a cikin abinci ki je.
To Anas, zan yi shawara dai.
Mutane ba haka suke. Ni kaina bai ga irin ansar da na bashi ba. Yanzu da ki haƙuri ki ban maganar. Bari in je in sallame shi.
Shikenan.
Anas.
Na'am.
Ina ka shiga ne?
A, na ɗan zaga ne wallahi.
Okay, to yanzu abin da za a yi, bari in taka mako.
Ok, to bismillah.
Baraka! Baraka! Baraka!
Na'am.
Tashi ki zauna kan kujera. Wane magana kike so ki yi min jiya?
Eh to Hajiya, ina ganin kuna samun matsala da Alhaji. To shine na gani me ya kamata in yi dan baki wani magani ki zuba masa a abinci sai ya ci. To in sha Allahu za ku samu zaman lafiya da shi. Abin da nake gani ke.
Kin tabbata maganar nan da kike yi da gaske kike faɗa min ita?
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Ina maganin yake?
Gashi.
Ya zan yi amfani da shi?
Abinci za ki zuba masa yana ci. In sha Allahu duk wata matsala da za ta tashi ba ku ƙara yi ba da ke da Alhaji. In Allah ya yarda.
Allah ya sa Baraka.
Amin.
Don wannan fitinar ta isa.
To ya za a yi, sai haƙuri Hajiya. Amma in sha Allahu dai wannan maganin kika ba shi abinci, to magana ta riga ta wuce. In sha Allah.
Allah ya sa Baraka. Don wannan abin nashi ya isa.
Ai na ga don kina mugun taimaka min ne Hajiya, shi yasa na ce gwara in baki wannan taimakon.
Na gode sosai Baraka, na ji daɗi. In Allah ya yarda gobe kuma za ki ga tukuici.
To Hajiya, na gode.
Na gode. Ya Awal kenan. Komai ya zama ready kam. To shi kenan, sai ka dawo. Bari a shirya abincin. Allah kaka lafiya. Baraka! Baraka!
Na'am. Hajiya gani.
An gama abinci, komai dai ya zama ready ko?
Eh, komai ya zama ready.
To a shirya akan dining. Kayan fa da yawa, bari in kama miki.
Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Yawa sannu.
Dama ka dawo a daidai.
Ko?
Abinci ya zama ready. Amma mu je tukun ka watsa ruwa kafin nan ka ci.
To, barin jarraba dai. Amma haki, amma fa kin san wani abu ne? Ni fa na ganin ko? Bari dai in fara cin abinci tukunna saboda layin wanda take damuna ba kaɗan ba ne dan na gaji.
To ka ci abinci don kai wanka sai ka huta.
Hai kai kai kai. Yunwa nake ji, ga kishirwa.
To bari in sa maka fara sha. Bari in yi sabin naka.
Ai da kin zuba mun sabin nan abincin kawai ina sha wannan ko? Kai, ana zafi a garin nan.
Ɗan kaɗan ba. Duk wannan yunwar da kake na san ba da yawa za ka ci ba.
Ba yau zan ci ba da mai. Zan samu French fries ɗin ko? Sai kuma kaɗan ya isa wannan, ya isa.
Sorry fa, kana jin yunwa ina ta delay.
Wallahi. Ha. Na ji kamar wayata tana ƙara.
Okay.
Eh, ko za ki ɗauko min?
To bari in ɗauko. Yawwa.
Na ji kamar wayata tana ringing.
Eh.
Ɗauko min. Inna lillahi.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam.
Ya Awwal. Ya Awwal. Ya Awwal.
Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Ya Awwal.
Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake.
Ayuba! Ayuba!
Wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa.
Ayuba!
Sai ka yarje mutum zai ɓata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wata ran zai saba maka.
Lafiya?
Rayuwa ta yi muni.
Alhaji.
Me ya faru Hajiya?
Alhaji.
Alhaji me ya same shi?
Ya faɗi.
Ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya garin ya? La
Da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ka taimaka ma. Kai shi asibiti mana.
Hajiya. Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi hajiya garin ya?
Abinci kawai na bashi.
Abinci. Tabbi. Inna lillahi Alhaji Allah ji kanka. Ai ya riga ya mutu. Ya riga ya mutu kawai an. La ilaha illallah.
Abinci kawai fa ya ci. Ya faɗi.
Muhammadu Rasulullah. Hajiya akwai matsala. Hajiya akwai haɗari, babu wanda zai yadda gidan nan daga ke sai Alhaji. A ce kin bashi abinci ya mutu Hajiya, ba wanda zai yadda da ke. Kai jama'a. Inna lillahi wa inna la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Allah ya ji kanka. Hajiya zan taimaka miki ki fita cikin wannan tsumumuwa da kika shiga. Saboda duk duniya babu wanda zai yarda cewa gidan nan daga ke sai Alhaji a yadda yake da arzikin nan. Ko kin ba shi abinci ya ci ya mutu. Amma ba komai, zan taimaka miki Hajiya. Ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki, ina zuwa.
Da muguwar rawa sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, Wataran zai saba maka, rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
Wato
Ina alhajin ne?
Eh, a aikin alhajin ya sa na kirawo ku.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba, aikinsa za ku yi.
Alhamdulillah.
Yawwa, yawwa.
To wai ba ce aikin Alhaji.
Eh.
Alhaji ai ko ba mana na iya bayarwa ajiye mana ma.
A'a, ai za a biya ku. Za a biya ku dan biya. Sai dai abin da nake so ku gane, wannan aikin yana da buƙatar sirri. Ƙololuwar sirri shi yake da buƙata a wannan aikin.
To ai mu in dai sirri ne Alhaji, ko a gaban mu ya kashe mutum, bakin mu kanin kafan mu.
Haka yake wannan abin, wannan abin haka yake.
Gaskiya ne wannan. Allah ya maka albarka.
Da muguwar rawa, da
Hajiya, waɗannan su ne waɗanda za su taimaka mana akan wannan lamari. Ko ba haka ba? Wannan mutumin kirki ne da shi ma muke masalla asuba kullum a masallaci.
Sosai, ai ni asuba ba ta wuce ni.
Ayuba, kai ka ce in jira ka zo.
Na'am.
Ban san me zan ce musu ba.
Eh, kuma gaskiya ne hajiya.
Malam Ayuba.
Na'am.
Lafiya? In ga hajiya sai kuka take, ina alhajin?
Wato gaskiyar al'amari, ko ba haka ba? Hajiya dai kun san irin taimakon da take yi a garin nan, ko babu Alhaji ko ya yi tafiya, hajiya ita ce take riƙe da matan anguwan nan da mafi yawanci daga cikin mazajensu, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To a halin da ake ciki, Alhaji ya dawo gida lami lafiya, ta gama abinci, daga ta ba 'yar aiki ɗauki ki kai wa Alhaji. Me ya faru? Me ya faru? Alhaji da yana cin abinci sai da fara ce ta riƙa fita daga bakinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ta nemi 'yar aiki sama da ƙasa ta rasa ta. Ne ta je ta gaya mu. Ta ce to hajiya, duk duniya ta taru a same ki gida daga ke sai Alhaji, a ce kin gama abinci kin bashi ya ci ya mutu, wallahi ca za a yi kin kashe shi, ko ba haka ba ne? To shine na ce hajiya mu ba za mu bari hajiya ki ta gayyara ba, ko ba haka ba? Hajiya, nawa za ki ba da a kawar da Alhaji? Nawa nawa za ki ba mu?
Duk zan ba ku 200,000 biyu.
To za a ba mu naira 200,000 har da ni mai ƙoƙari mu kawar da Alhaji bakin mu kana gaban mu, kada wani ya san da wannan zance. Allah ya amfana jaka ɗaiɗai.
Salamu alaikum Ayuba.
Wa alaikum salam.
Mu dai wannan rayuwar ba da mu ba, ban sani ba ko wa'annan.
Ah, no, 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 no.
Ayuba, dan Allah kun ga ku tsaya dan
Ai ba ni ba
To ku dakata dan Allah dan annabi, kai zo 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 daga nan. Dan Allah dan annabi, wannan magana. Hajiya, ina zuwa dan Allah hajiya.
Ku zauna.
Don Allah dan annabi ku taimaki hajiya. Ku taimaki hajiya dan Allah.
Taimaka. Ni zan ba ku 500,000 ma kowannen ku.
Eh, 500? 500,000?
Wallahi kuna ji? Mu taimaki hajiya mu kawar da Alhaji. Ko ba haka ba ne? Kuma mu yi shi ta inda ba za a gane ba hajiya, idan muka yi haka mun taimaki hajiya har ga Allah.
To tsaya. Ba dai 500,000 za ta ba mu ba?
500,000 za ta ba mu.
To ai aikin gama ya gama. Za a aikata a wannan marar?
Alhamdulillah.
Kuma wallahi ba ni na kashe shi ba.
Wallahi ba ita bace.
Wallahi.
Hajiya daidai da sauro, hajiya daidai da maganin nan na kashe sauro. Wallahi yar aiki ce take, hajiya ba za ta iya gani.
Na nemi mai aikin yanzu ko ina.
Ta faru ta kare. Ba dai za ba mu 500,000 ba?
Eh.
Sa ran kwa inuwa.
Na gawar take.
To za a shiga, zan shiga in fito da ita. Za mu shiga cikin, ina jin yana cikin ɗakinsa ne.
To amma Ayuba, mun fita da ita da rana, ba mu bari da daddare a fita da ita ba.
Za shi tun da dai kun yadda yanzu za mu yi dukkan tsakin tsan da ya kamata, amma dan Allah dan annabi mu rufa wa juna asiri.
A ba matsala.
Mu rufa wa
500,000 fa aka ce. Ai ko da asuba ne ko da rana ko da daddare za a neme ta. An gama wannan aiki.
Hajiya.
Na gode.
Yawa yawa, a masu godiya, hajiya ta ce ta gode.
Ba komai.
Mu ne da godiya.
Mu ne da godiya ai.
Mu ne da godiya Ayuba.
Mu ne da godiya.
Allah dan annabi.
Mu ne da godiya.
Bakin ku kan kafa.
Hajiya ba sa faɗa ba. Wannan na san shi ba sosai.
Hajiya, kina ban fa daga nan sai Lagos.
A cikin wannan marar Alhaji.
Wai Malam Ayuba, to batun kuɗin sai
Marar na hajiya.
Za a ba da kuɗi suna nan hajiya, ko yanzu muke so za a ba amma mu karasa aiki mu kawar da abin da ya kamata. Mu kawar tukuna.
Ayuba, an gama.
An riga an gama.
Bari in samu likafani.
Shikenan, ba mu.
An gama. Bari in samu likafani. A kai, ka san ina ake sai da likafani da Allah?
Ai can ne wajen Alhaji Ado.
Nan wajen koki. Sai dai ba wani abun nan. Ka wadan samu abin da za a sai likafani.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Barka da aiki.
Yawwa.
Ya aiki?
Ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, ya gida kuma?
Masha Allah.
Ga dai huluna na ta wanke su.
Ga sunan jirgi a ciki.
Allah sarki. Wallahi dama wani musu muke yi da su Haidar, na ce ya kamata dai in zo in raba musun nan gaba ɗaya.
To.
Ni na ce musu da likafani da rigar kayan makaranta da yara suke zuwa makarantar firamare akwai bambanci, su kuma suka ce duk iri ɗaya, na ce a'a, duk dai farare ne amma kowanne kalarsa daban.
To.
To shi ne suka ce a'a, na ce to gwara in zo tunda akwai likafani na 'yan unguwa da ake basu, in zo ni ma in ma magana ka bani aro in je mu bambance sai in da maka da shi.
Ka je ka gaya musu wancan farin yadi ne ɗan cana da shi ake uniform. Wannan kuma alawayya ne da shi ne ake yin likafani. Duka dai ana iya yi da su, amma dai an fi da wannan ɗin. Saboda haka ba zan ba da ba. To wai lafiya kuwa? Ɗazun nan fa Malam Ayuba ya zo ya ce shi ma yana buƙatar likafani. Na ce wa ya rasu, ya ce za a yi wani abu. Kai ma yanzu ka zo ka ce ina likafani.
A'a, ni abin da yasa na zo maka da shi ba dan wannan abin da muka samu matsala ba, ni ban ma san ya zo ya karɓa. Malam Musa, Malam Musa, ka taimaka min dan girman Allah, saboda gasa ce aka saka nake so in ci wannan kuɗin. Dan Allah ka taimaka min, Malam Musa. So nake ko 500 ce in bayar in je in nuna musu bambancin kayan makaranta da likafani.
Ba fa zan baka ba, ba zan ba da ba. In za ka tafi ka tafi.
Tashi lafiya.
Kin banza malam, mutum kawai ku je kila ma sai da kuke yi. Malam Ayuba ya zo ya ce a bashi likafani, kai ma ka zo ka ce a baka likafani. Bibbige wayannan hulunan.
Da muguwar rawa, ah, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mai kyau yake, wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mai kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wata ran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya. Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai yaudari ɗaya. Da muguwar rawa, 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 da muguwar rawa.
Isa ya isa, shiru shiru, zauna zauna ki gaya min. Shiru shiru, zauna. Gaya min menene yake faruwa?
Amma ba ni na kashe shi ba wallahi.
Ban saba ganin ki a cikin irin wannan yanayin ba, kuma sai gurshe kyan kuka kike yi. Ki gaya min ko kina da wacce tafi ni ne?
Amma Awwal ya mutu.
Wani awalin? Wani
Wallahi ba ni na kashe shi ba Umma.
Awwal ya mutu? Ko na cikin ambaci kalma ba ni na kashe shi ba, kashe shi aka ko kuma hatsari yayi?
Baraka ce Umma ta ba shi guba a abinci. Shi ne ya faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baraka ta zuba wa Awwal abinci, magani a abinci ya ci ya mutu. Mun shiga uku. Yanzu ina Barakar?
Ta gudu.
Ta gudu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta je ba ta jaza miki. Ta gudu. Ikon Allah. Ina gawa Awwalin take? A wani ɗakin yake?
An binne shi ai.
An binne shi. Yanzu muna cikin garin nan ba wani gari ba. Amma a ce mijinki ya mutu har a yi jana'iza baki kira mu kin gaya mana ba?
Umma Ayuba ne ya ce a je a binne shi kan kowa ya sani.
Wani Ayuba?
Mai gadi.
Mai gadi ya ce a je a binne Awwalu? To an gaya gidansu da suka haɗu aka yi mai jana'iza?
Wasu mutane ne. Shi ya zo da su, ni ban san su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan anya ke ce ko kina cikin hankalinki? Mijinki ya mutu? Mai gadi ya baki shawara a binne shi da wasu mutane ba wanda ya sani? Mun shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna shiga uku.
Yanzu idan suka je suka tona asirin suka ce, sai a ce ma ke kika kashe shi, a ce ya mutu an ba shi guba, kin je kin nemo jama'a an binne shi.
Ba za su faɗa ba.
Kin tabbatar ba za su faɗa ba?
Na ba su kuɗi da yawa. Na shiga uku ma.
Dan ƙari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wana ce dan ƙari. Yanzu ina Ayuban yake?
Ni tun da ya zo suka fita da mutane da shi shikenan ban gan shi ba.
To yanzu suwa da suwa suka san wannan abin da yake faruwa?
Ba wanda ya sani daga shi sai mutanen nan.
Shikenan. Daina kuka. Daina kuka, daina kuka, ya isa. Abin da nake so da ke shine yanzu ki ɗauki waya ki kira mahaifiyarsa. Ki gaya mata cewa Auwalu ya dawo daga aiki amma iya zuwa an masa kiran gaggawa. Ya yi tafiya. Bayan wani lokaci da bai wuce awa 1 zuwa da rabi ba aka bugo miki waya aka ce ya yi hatsari. Motarsa ta ƙone ƙurmus ko gawar ba a samu ba.
Umma, ban gane abin da kuke nufi ba. Ita ta kawo wani zancen daban, ke ma kina faɗan wani zancen daban.
Dalar rufe min baki, shashashar kawai, don saboda ban kore ki ba an faɗa a gaban ki kin ji? Ya kike so ni da ya wuce haka? Ce nake wannan ƴar uwarki ce. Duk abin da ya same ta ai kaman ke ya sama ko? Ki yi ƙoƙari ki tona mata asiri. Wasu sun rufa mata, ke yi ƙoƙari ki tona mata asiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Sannu da zuwa.
Yawwa Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu a.
Lafiya na ga tana ta faman kuka haka?
Wato ni ma yanzu ina gida. Hauwa ta kira ni. Ta ce min lalle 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 in zo. Na ce mata menene yake faruwa? Sai ta ce min lalle lalle dai in zo. To haka nan dai a gurguje na shirya muka taho. Ina zuwa kuma sai na same tana ta gurshe kyan kuka. Me ya faru? Shine take gaya min ai Auwalu ne yana dawowa daga aiki sai aka yi masa waya. Ta ji su suna wayan ta tafi ta kawo mai abinci. To sai kawai ta ga ya shirya ya ɗauki wasu takardu dai da abin nan ya ce mata zai yi tafiya. A gurguje a gurguje dai ya ce zai yi tafiya. Amma ba jimawa zai ba. To bayan kaman awa 1 zuwa awa 1 da rabi sai aka mata waya da wata lamba aka ce mata ai ya rasu, sun yi hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun ƙone.
Awwalin?
Ƙwarai kuwa Auwalu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwalu ɗana?
Sun ƙone ƙurmus ko gawarsu babu. Auwalu ya rasu Hajiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Sai dai haƙuri, a yi haƙuri. To Auwalu ya rasu, ya riga mu gidan gaskiya.
Haba, shi yasa nake ta kiran wayarsa tun safe na ga ta ki shiga. Ashe Awwalu ya bar duniya.
Allah ya yi wa Auwalu rasuwa.
La ilaha illallah.
Sun ƙone ƙurmus ko gawarsu ba a samu ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ji ƙan Auwalu.
O Awwalu, ashe ba za mu kuma gana da kai ba.
Allah ya ji ƙan Auwalu. Allah ya ji ƙan Auwalu bawan Allah. Hajiya a yi haƙuri.
Dan shekaran jiya da ya je mun, Awwalu Allah ya fe maka.
Amin, a yi haƙuri Hajiya, a yi haƙuri, a yi masa addu'a. Ba kuka zaki ba, ki masa addu'a mana.
Awwalu.
Halinsa na gari ya bi shi.
Mun yi rashi ba ƙarami ba.
Awwalu.
Wayyo Awwalu.
Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai sa
Ya zaki addu'a zaki masa da Allah, ba kuka zaki ba, ki masa addu'a.
rayuwa ta yi muni. Da muguwar rawa, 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 da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Anti,
Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake.
tun da muka zo gidan nan kike ta kuka. Kuma Umma ta ce ki yi haƙuri ki daina kukan haka.
Samira, ba za ki gane ba.
Amma ni ban gane ba. Kukan nan naki kina yin sa yana ci miki rai. Sai ka ce ke kika kashe shi?
Wannan wace irin magana banza ke yi, Samira? Kin san mutuwar miji ko yanda yake? Ashe wasu sun zarge ni har za ku jawo shi a kai? Tashi ki fita ki bani guri.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake. Wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai ɓata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya.
Hello Anas. Wal ya rasu.
Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai yaudari ɗaya.
Da gaske nake, yanzu nan ma aka kira na aka gaya min. Wasu sun yi accident ga baki ɗayansu sun ƙone.
Da muguwar rawa, da
Ban san ina ya tafi ba. Bai gaya min ba, ya dawo ne kuma fita. Sai ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai baba.
Kai.
La ilaha illallah. Kai. Gari fa ya cuta mutumina.
Kai, abin fa har tsoro yake bani. Kai ka san kuɗin nan sun ƙare?
Kai. Gaba ɗaya wai.
Cap, ai tun da na biya bashin nan ba daman na gaya ma akwai wani ƙanina na ci kuɗinsa ba?
Sai eh.
Tun da na bashi kuɗin nan fa gaba ɗaya ka ga fa yanzu kuɗin mashin ɗin ma babu su.
To ai kai mutumi na, ai gwara kai ma amfani kai da kuɗin ka biya kuɗin kanka bashi. Ni kuma da na je na cinye su a banza wa ba duk sun ƙare.
Kai, baba dole fa sai an sake dabara.
To yanzu me kake ganin za a yi?
A gurin hajiyan nan za mu koma.
Okay. Kuma fa haka ne magana ka. Mu koma gurin hajiyan nan kawai mu gaya mata cewa in bata ba mu wannan kuɗaɗen ba. Ka gane ko? Za mu fasa kwai kowa ya ji.
Ai business ne ai. Business ne mai kyau, mu mun sami ATM card.
Kaga yanzu tun kamun ai 40, kamun ai 40 za mu yi ta tatsatta. Mu mun samu kawai wajen tatsar kuɗaɗe kawai.
Aha, kai baba jiya fa muna hira a majalisa gurin mai shayi.
Wallahi zo mu je mutumi na kawai. Eh. Kai.
Sauran kirsu na ba da labarin abin da ya faru jiya.
Ka ce da ka ja mana kuɗin da muke tunanin za mu tatsa.
Kai, ai tuni na an kare ashe abin sirri ne.
To shikenan, yanzu ya za yi?
Ai kawai da sassafe da ka fito kawai mu dira hajiyar nan.
Gobe kenan.
In Allah ya kai mu.
A to shikenan, ai ba mu da mu je kawai.
Shikenan to kawai mu je.
Kamar yadda na gaya miki, Maganar manajan banki, to gashi Allah da ikonsa ga manajan banki mun zo da shi gida. Ba dai tare da ɓata lokaci ba za ki ji komai daga bakinsa. Manaja, bismillah, ka mata bayani.
Gaskiya ne Hajiya, Allah ya ji kan Auwalu.
Amin, amin.
A kamar yadda kika sani, muna mu'amala da shi tun ba yau ba. Kuma akwai wasu kuɗaɗe wanda lokacin da yake da buƙatar yin wasu abubuwa da su ya nemi na bashi. Kuma har na bashi kuɗin nan ba tare da kowa ya sani ba. To, muna zaune sai muka samu labarin cewar Allah ya masa rasuwa. Sai na ga ya dace in samu amininsa in masa bayani saboda kada abin ya zo da tozarci. Sai na samu Anas, na yi mishi magana, na ce ya ake ciki, sai ya ce to zai kawo ni wajenki. To abin da yake faruwa shine ba na so abin da ya zo ne da wani wulakanci ko tozartawa.
Na ji duk bayananka manaja. Kuma duk abin da Anas ya zo da shi zan iya yarda da shi. Amma mun gaskiya ban da abin da ya shafi ɓangaren banki. Saboda duk kuɗin da zai cire wani lokacin mafi akasari da signing ɗina a jiki. Kaga bayan da za a je ya ciyo bashin banki da ba wasa ba ne. A ce har ban sani ba, ba zai yiwu ba wannan.
To, in banda abinki Hajiya, ai kamar Auwalu a ce yana hulɗa da banki guda ɗaya? Ai babban mutum ne, ya wuce riƙa mu'amala da banki guda ɗaya.
Wannan bankin naku da kai magana shine main bankinsa da duk wasu kuɗaɗen shi masu nauyi suke ciki. Kaga babu yanda za a ku zo min da wannan magana da zan yarda da ita saboda bashin banki ba wasa ba ne. Kuma in dai har ya ci sai ya zo ya gaya min. Ban ƙi ta taku ba. Duk abin da kuka san ya karɓa ɗin ku lissafa ku kamo min, ni zan biya kuɗin insha Allahu.
Ai kin ga yanzu kina da wannan maƙudan kuɗin da ake magana za ki bayar ne, ina kika gansu?
Anti, bashin banki zaki biya?
Babu ruwanki a cikin wannan magana.
Ke ana ga yaƙi kina ga kura, so ake a neman mu bawan Allah nan sanyi a cikin makwancinsa.
Ni dai na tabbata yaya bai karɓi wani bashin banki ba. Kawai dai kai ka shirya wata abu.
Muna jin ka.
Dama dai kuɗin ba wani kuɗi ba ne ba, miliyan 20 ne. Sai kuma wasu kuɗi a baya su kuma naira miliyan 10. So gaba ɗaya kuɗin miliyan 30 kenan Anas.
Nawa miliyan 30 take? Kawai a ɗauki kuɗin nan a ba su kawai a wuce gurin.
Wannan ba zai zama matsala ba. Sai ku je ku kawo min takardun da ya ci bashin, ka san dole ya yi signing kuma kun yi rubutu a kai.
Akwai takardu zan kawo miki da sa hannunsa da komai. Zan kawo miki su da hannuna. Wannan babu wani damuwa insha Allah. In kuma na zo ma ga Anas nan zan bashi. Sai mu zo tare.
Zauna, bari na kira muku ita.
Okay.
Sannu.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah da godiya.
So dama mun dawo akan batun kuɗin nan ne.
Me ya faru?
Saboda tun da kika ba mu kuɗin nan kwana biyu gaba ɗaya komai ya ƙare. Daman bashi yayi yawa, mashin ɗin ma da nake burin siya bai siyi ba.
To ai kai na kama mai sauƙi ne. Wato Hajiya, wannan kuɗin da kika ba mu 500,000 da na je na samu wajen wani hutawa na ci kwalam da makwalashe na, kawai sai wayar gari na ba ko cika a jikina sun ƙare.
To yanzu ni ai kaga ba ni da wani abu da zan ce akan wannan al'amari. Tunda mun yi abu da ku ne na ɗauki kuɗi na baku haƙƙin ku. So in ranar da na baku ma ya ƙare kuka da yanzu kun gani bai shafe ni ba. Tunda na baku haƙƙin ku da muka yi da ku, ko ba gaskiya ba.
So yanzu dai ƙari muka zo neman Hajiya. Eh, muna son ki ƙara mana ko da 200,000 ne.
Kuma mutuƙar baki cika mana wannan kuɗin ba daga nan
sai police station.
Kun daɗe ba ku tafi police station ɗin ba. Kun daɗe ba ku je kun gaya 'yan sandan ba. Idan kuka gaya masa ai ba mu kaɗai ba ne a ciki, kuma sai kun kwana a ciki.
Ka ji ta ita kuma. Ki bari sai an kasa da ki sai ki ɗauka. In ba ki da awala, ki daina ne shiga masallaci.
Kin ga dan Allah ya isa ka kun ga ku tsaya ya haƙuri ku zauna. Ai ba za mu yi haka da ku ba. Yanzu fi sabilillahi na ɗau haƙƙin ku na ba kuma ku kuma dawowa da wata buƙatar kuɗi, ya kuke so a yi muku yanzu dai?
Hajiya, kin san fa mun san komai.
Ni zan ba ku naira 5,000 biyar dai yanzu, ku je ku ɗan yi uzurin ku dan na san abin da ya kawo ku yanzu kenan kawai.
5,000 Hajiya, me za mu yi da 5,000? Ai ko mu sai mu baki 5,000.
Anti, wani kuɗin zaki ƙara musu?
5,000.
Ha ba hajiya, 5,000 sai ka ce wani cinikin gaya, ka ce wani cinikin kanya?
Hajiya, 200,000 za ki ƙara mana.
Shikenan.
Ko ba haka ba ne abokina?
A yayi wannan 200,000.
Kun dai san kuɗin nan bani da shi, ragowar kuɗin nan ɗauka na baku. Kun ga zan baku 50,000 50 shikenan, don wallahi ni ma kuɗin nan babu abin da yake na gaba ɗaya na ɗauka na baku shi.
Kin ga hajiya, tunda haka ne wannan kanwar taki me zai hana a tokara mun ita? In ta so shi sai a bashi naira, sai a bashi kuɗin gaba ɗaya.
Kai, wa za a tokara maka?
Ke mana, ke mana.
Ni? Mind your language.
Me laifi a ciki? Wannan abin an yi tona mai na idan mun zama ɗaya.
Ke saboda ma zai taimaka miki? Saboda zai taimaka miki ba ma wani mai zuwa har wani kuma aboki.
Da Allah malam rufe min baki, an gaya maka taimako nake nema ne?
Abokina fa kika taɓa.
To in banda abinki wannan ɗan a cuci mazan da kuke nufi ba damuwa ba wani sa miki ido zan yi ba.
Da Allah matsata. In ma taimakon nake nema in rasa gurin wanda zan nemi taimako sai gurin ka?
Wannan wace irin maganar banza ce? Wannan harkar ta haɗa ni da ku?
Hajiya na ga ko a addinance ma hajiya ai na yi daidai ai wannan lada ya kamata ma a bani. Magana aure?
Ba na son irin wannan. Na me za ku shigo min da wannan maganar a ciki? Ba fa akan abin da na ɗauko kenan ko kenan muka yi ba. Ba na son wannan harkar gaskiya.
To yanzu Hajiya kuɗin za su samu ne ko kuma?
Bari in je in ɗauko muku.
Eh in banda abinki baiwa Allah. Sama ko au mu da ake walayi a waje.
Da Allah malam ka rufe min baki.
Na zo har cikin gida na taimaka miki amma ki ringa wannan kina wani abun nan kina wani me ko da ki a sama ke kuɗin ma fa ni ta bani zan iya zuwa an zo in tare miki a gaban ki yanda kika da su.
Tun da aka yi mutuwan nan ma baki koma ba sai an yi magana ku ce wai ku 'yan taya zaman makoki.
Kaga an kasa da ni? Eh. Kai me ya kawo ka?
Eh to ka san dai wannan abu a duhu kuma ga ta nan dai amma
In ba ta rufe 40 ba fa.
ke in banda abinki kake mu ne ba mana mutunci.
An ku wallahi ba ku da mutunci. Eh.
To ba mu ne marasa mutuncin ba. Baki san aikin da ta yi ba ne. Shi yasa yake ganin mu marasa mutunci.
Ba abin da ban sani ba. Kawai dai kuna amfani da wannan daman ne kuna yin abin da kuka ga dama. In kun je kun tona asirin ai ba mu kaɗai za ta shafa ba, kuma sai ta shafe ku.
Amma dai ta shafe kuɗin.
Kai ma ai kuma za ta shafe ku ne.
A to mu namu da mu me namu.
Amma alaiki salam.
Anti,
Na'am Samira.
idan ba za ki damu ba ina so na yi magana da ke.
Babu damuwa, bismillah.
Anti, dama magana ne akan abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Kwata-kwata abin babu daɗi. Gashi an shirya abu kamar zai yiwu, abubuwa sai lalacewa suke yi. Daga wannan ya zo ya ce a bashi kuɗi, sai wannan ya zo ya ce an ci bashi, kowa dai da irin abin da yake faɗa. Mun zo gidan nan ita ma Umma ta biyo da nata wani salon daban. Ta ce wai ya tafi ya yi hatsari ya ƙone. Gaba ɗaya dai abubuwan babu daɗi.
Samira, wallahi ni kaina abin ya dame ni. Kuma Ayuba shine ya bani wannan shawara. Yanzu gashi na zo na rasa inda zan tsoma rayuwata. Kuma ke da kin ga mutanen kin ga zubin 'yan iska ne wallahi.
Ni a nawa ganin me zai hana mu tsaya akan gaskiyar mu? Sai Ubangiji ya taimake mu. Amma waɗannan abubuwan da muke ta yi bibiyar mu yake yi gaba ɗaya. In ba dai wannan al'amari da ya faru ba. Ta ya za a ce kamar irin waɗannan mutanen su shigo cikin gidan da suna gaya mana maganganu? Ki ji fa abin ɗayan yake cewa wai in ba za a damu wai a bashi ne.
Wannan ki haƙuri ki rabu da su, shi ma ya san abin da ba zai yiwu ba ne ai. Amma ai
Ni dai dan Allah anti, shawara ɗaya zan baki. Idan mutanen suka sake zuwa, dan Allah kar ki ƙara ba su wani abu makamancin kuɗi.
Kina so su je su tona mana asiri kenan? Ai in ban ba su ba sai su je su tona mana asiri.
Mu dogara ga Allah anti, babu abin da zai same mu tunda ke baki aikata wannan laifin ba. Dan Allah anti.
Haka ne. Na gode Samira.
Bari na shiga.
Hajiya, Allah ya ji kan Alhaji Auwalu.
Amin.
Allah kuma ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya haskaka kabarinsa.
Amin.
Allah ya gafarta mishi. Kai, banda dai Hajiya kowa sai ya mutu. Allah ya mutuwa ba ta yi ba. In kina jin tunan siriri, to ana zaman lafiya a gida, Allah ya ɗauki babban cikin gidan. To a nan za ki ga asiri baje ya tonuwa Hajiya.
Haka.
Hajiya, abin da yake tafa da ni ko kuma yake tafa da mu da bayin Allah nan ga su nan guda biyu.
To.
Wannan da kika gani Hajiya, miliyan 8 yake bin Alhaji.
Miliyan 8.
Eh, ko haka ne ai ko?
Kwarai da gaske.
Miliyan 8 yake bin Alhaji, kuma ni shaida ne. Don haka na ga ya kamata mu sauke nauyin nan a biya bawan Allah nan kuɗinsa, Alhaji ya kwanta cikin kabarinsa. Da cewa ma zai kai ƙara gurin SS ko? Na ce a'a Hajiya, a ce 'yan sanda a gidan nan ai asiri ya tonu kuma ina nan da rai. Naga haka ba zai yiwu ba. Shi kuma wannan business ɗinsa ya shigar ne ya fitar. Miliyan 15 a gabana aka ba Alhaji ranci. Hajiya, miliyan 15. Ga mutuwa ta zo ta ɗauki Alhaji. Jiya muka je gaban lauyansa a ofisinsa akan za a rubuta za a kawo sammaci, na ce duk ba a kai ga wannan ba.
Da ɗauka ne abin ko zai zo da rigima, shi yasa na ce bari in sa lauyoyi na cikin lamarin. Saboda shi miliyan 15 ba 15,000 ba ne.
Dan kai inda ka san faɗa wuta kake da Allah ka dakata yau yanzu ka bar ni ina magana a gaban Hajiya.
Haba Anas, haba Anas, shi fa lamarin kuɗi ba a yinsa da wasa fa. Haba Anas.
Ina magana a gaban Hajiya.
Haba Anas.
Hajiya cewa ne in gidan nan ma za a siyar a bashi kuɗinsa za a siyar. Eh, Allah ya rufe asiri akwai kuɗin za a ba su kuɗinsu. To ni abin da nake gani a ɗibi kuɗinsu kawai a ba su. Dubu miliyan nawa kenan ma? Naka takwas nashi 15.
Kwarai da gaske.
Kin ga 23 kenan ba ma wani yawa ba ne da shi Hajiya.
Gaskiya ne. To a matsayinka dai na amininsa, Allah ya saka maka da alheri.
Amin Hajiya.
Amma abin da nake so da ku, su yi haƙuri zuwa a yi 40 a share makoki.
Na.
In ya so sai a kira kowa a danƙa masa haƙƙinsa. Idan da wasu ma duka bincika ka ji, to duk sai a nemo su.
Kun ji ko?
Kowa ya zo a bashi haƙƙinsa.
Gaskiya ne. Akwai wasu ma amma wa'annan ɗin dai da ike su na ga sun matsa. Kin ga kamar na bankin nan ai ba su matsa ba. Ni ma karin kaina akwai nawa to amma dai a gama da bari.
Anas, 40 fa aka ce. Idan lokacin yayi kawai a ɗauki kuɗin mu a ba mu.
Ba mutuwa aka yi ba kai ba za ka mutu ba. Wannan ce irin rayuwa ce. Kuɗi za a baka ko gidan nan na gaya ma za a siyar wallahi za a baka miliyan 15 ɗinka. Balle ma akwai kuɗi maƙale a wannan.
Ban tare numfashinka ba.
Eh.
Ni dai iya zamana da Auwal. Ban taɓa ji ya gaya min cewar akwai wanda yake bin shi bashi ba ko ya je ya ci bashin wani.
In ban da abinki ai ba lalle ba ne in zai wani harkarsa na business ya sa da ke a ciki. Akwai wanda a waje zai yi ba da ke zai yi ba.
Ai akwai abubuwan da muke tattaunawa da Alhaji Auwalu wanda ke baki sani ba. Ranar nan muna zaune a kujera kika fito baki ga ya ce mu yi waje ba. Baki san me ya gaya min ba. Saboda haka ita mutuwa ba ta sallama ko ke ce yanzu Allah ya kwanan ki ya ƙare. Wuf shikenan sai dai mu kai ki. Ko ni. To kin gani. Salati 10 ga Annabi.
Da muguwar rawa, ah, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar.
Hajiya ina wuni?
Lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya. Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Dama abin da ya kana Hajiya ba wata magana ba ne. Na ga gobe za a yi 40 na Alhaji Auwalu Allah ya ji ƙanshi. To kin san gidan nan nashi ba ya riga ya saida min da shi. To abin da ya sa na zo na same ki shine ya kamata a haɗa a yi komai a goben a bani takardun gidan ya zama kin ga ko da daga baya ne ba za a zo kuma ana wani wahalar da kai ana za a ƙara wani zama a ɗauki takardu a bani ba. To shine abin da ya sa na ce bari in zo in sanar da ki kafin goben.
To, ai shekara kwana gobe ne fa 40 ɗin. Saboda haka sai kai haƙuri Allah ya kai mu goben. In ya so idan aka je can gidan Auwalin marigayi in ya so sai a duk a baje komai duk wanda aka san yana bin shi bashi sai a yi bayani in ya so sai a lissafi a ba kowa haƙƙinsa.
Ya Auwalu zai alfahari da ke Hajiya. Eh, saboda kin taimaka za a sauke mishi nauyi. Eh, to babu komai dai ko?
Ba komai.
To shikenan, ni zan zo in koma.
To shi To na gode.
Yawwa, to sai goben kenan. Yawwa, ni ne da godiya.
Yawwa, Allah ya kai mu.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar.
Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, kamar da yadda kuka sani hajiya, ya kamata idan mamaci ya mutu kafin a kai shi makwancinsa a biya bashin da ake binsa. Abin da ya kamata mu yi wa Alhaji kenan, kuma ba mu mishi ba saboda wannan shine gata.
Gaskiya.
To an yi kwana 7 ba mu yi ba, yau dai gashi an yi 40. To gaskiya ya kamata hajiya yau mu sauke wa Alhaji nauyin da yake kansa.
Tabbas.
In ba ka yana cikin ciyan a kasa.
Kin ga kamar Alhaji Hudu miliyan 15 yake bin sa. Eh.
Haka ne, kuma ba zan yafe ba.
Alhaji Hamisu miliyan 10 yake bin sa.
Haka yake.
Da wani fili na kwanar bagaudan nan ya siyar mishi.
Tabbas.
Eh, wannan bayan Allah kuma Malam Iliya miliyan 8 yake bin sa.
Tabbas.
To tunda yau ne sarakar 40 ya kamata a yi ta ta ƙare. To kamar ni dai kun riga kun sani, in ma ba ku sani ba yanzu ya kamata ku sani. Gidan nan mallaki na ne.
Hakika haka yake.
Na mallake shi. Sannan idan matarsa ma ta yi ta gama idda, to ni na yi alkawari saboda tausayin Alhaji da nake ji zan aure ta.
Haka shi ne, haka shi ne, jihadi haka ya kamata.
jihadi,
Wallahi ai wannan gidan na ne.
Salamu alaikum.
Sannan ku.
Mota na tare ƙofar gidan ma ba wata mota ko ma kai za a yi komai ko ma ka zauna.
Ni da mota na yana waje.
Mota kai na waje?
Mota waye kai?
Bar zauna. Ba ƙofa fita dan na tare da tawa mota.
kai ko kasa
Bismillah. Kamar da ka faɗa, ranar wanka ba a ɓoye cibi.
A wani da hannun mun ka zauna.
Dan kashi da koma kusa da iyalinka.
Waye wannan ne?
Yana. Mai gidan ne da kansa ya zo. Allah ya taimake ka.
To jama'a, na san gaba ɗaya kuna mamakin gani na ku, don kuna tunanin cewa na mutu. To ba mutu ba. Wannan abun kuma duk ya ɗauko asali ne daga lokacin da ta zo ta same ni ta ce abokina Anas ya bata wata kwangila. Barka. Yau sani.
Yalla bai.
Na?
Dama abokinka Anas ya bani wani aiki. In zo gun kawai in zuba ma magani a guba. To ni kuma gaskiya ma yalla bai, yanda muke tare da zamantakewa ana mutunta ni a gidan nan, ni kuma ba zan yadda a haɗa baki da ni a ci amanan ka ba.
Anas ya baki guba?
Ya bani guba ya ce in zuba ma abinci.
Yanzu Anas ne baki wannan?
Anas ne ya bani yallaɓai.
Dama ina zargin akwai wanda suke ƙoƙarin kashe ni, amma ban taɓa tunanin cewa Anas yana daga cikin irin wannan mutanen ba.
To, yallaɓai, ni kaina na rasa me yasa yayi haka.
Yanzu me zai faru? Yanzu zan yi kamar na ci wannan guba. Ki nuna mishi cewa kin yi abin da ya sa ki. Zan yi kamar na ci wannan guba na mutum. Ina ka ta faru, ki kuma ina so ki tattara ina ki sauri ki bar gidan nan. Zan baki kuɗi da zai ishe ki ki samu wani guri ki zauna har zuwa lokacin da wannan abu zai faru ya ƙare. Dan ina so matata ta tunanin cewa ke ce kika kashe ni da gaske. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai.
Kuma zan yi wannan abin ne ba don komai ba saboda ina so in gano shin menene dalilin da yasa ya matsu yake so ya ga bayana.
To, ni kaina abin ya ɗaure min kai. Na rasa me yasa yallaɓai.
Ba damuwa. Za ki dawo bakin aikin ki kuma lokacin da komai ya riga ya wuce. Kin ji ko?
To shikenan yallaɓai.
Yawwa, na gode.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
To kun ji abin da ya faru. To daga baya kuma ina so in tabbatar da wannan magana, shin haka ne ko ba haka ba?
Eh, shi ne bani guba in bashi yallaɓai ya ce mutu.
Ke, dalla mun shiru, ƙarya kike munafuka.
Gaske kai ka bani.
Ni na baki?
Ƙwarai kai ka bani. Ka ce in bashi abinci ya ce mutu.
Yaji fa na baki ki ƙara mar abinci.
A'a. Guba ka bani ba yaji ba.
Sai na gaya mata cewa kawai ta amince ta nuna mai cewa eh duk abin da ya sa ta yi ta aiwatar. Ni kuma sai na tsara wani abu nawa na kaina.
Lokacin da za a kawar da ni kuma a yi min sutura, sai na samu shi mai gadi. Mai gadi?
Alhaji.
Suna.
Yau ga to.
Ya barka dai, akwai wani aiki da nake son saka ne wanda bayan aikin amma za ka tafi hutu.
Yawwa. To ranka dai. Hutu Alhaji, kadai ni da ƙarfi na hutu me zan yi?
Za ka ci wani abu yana faruwa a cikin gidan nan daga yau zuwa gobe. To idan ka ci abin nan yana faruwa, iyalina za ta fito a firgice, za ta nuna muku cewa na mutu.
Mutuwa Alhaji?
Abin da nake so da kai shine ka amince akan na mutum.
Alhaji mu ka mutu tun yanzu Alhaji.
Kaga tsaya. Ka nemo mutane amintattu wanda ka yarda da su. Ina so ku haɗu ku yi min sutura ku kawar da ni. Ka ji ko?
To wani tsarin ne wannan kuma ko Alhaji kenan Alhaji?
Eh, wato wani abu nake so in yi ne saboda in gano wasu abubuwa wadda suke a ɓoye haka da suka shige min duhu. Wannan shine abin da nake so ka yi.
To alhamdulillah, mu dai kullum mu ne maka addu'a duk abin da ka sa gaba Ubangiji Allah ya baka nasara Alhaji. Eh, Allah ya baka sa'a.
Abu, na gode.
Na gode da kai.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da
Ma Alhaji in ka mutu tun yanzu ai mu muka mutu.
To da muka yi haka da shi,
muguwar rawa ake gane ɗan
daga baya sai na ɗauke su na ajiye su a wani guri. Har zuwa wannan lokaci dama da nake jira in ga shin menene ƙudurin Anas da ya aikata wannan abu. Anas, ka bani mamaki.
Ina ba.
Ai a tunanina yau ko bayan raina kai mai iya kula da bayana ne.
To.
Ashe abin ba haka ba ne? To ina mai 15, ina mai 10.
Kai kai wai kai mai mangwara ce shi?
Kai?
Kai
Ka sani ko wata sa'ar aka sake bashi a kaina?
a'a.
Ha? Ya za ka man hannu?
To kurwarsa kur. Idan ma wani abin ka sake wallahi tallahi ya fi ƙarfin ka yanzu. Ba ƙaramin girka shi muke dawa dawa ke kai nawa kake bin shi bashi?
Wallahi shi ne.
Ni ba na bin shi komai, shi ya shirya mana yadda za mu zo mu ci.
Kai haka za mu yi da kai?
Kai kuma fa?
Ba bashi tsakaninmu da shi. Ba na bin sa.
Sai kai.
Kai nawa kake bin shi kai da kake magana?
Ni ba na bin sa ko sisin kwabo.
Ya?
To, jama'a yanzu kun tabbatar da cewa ba mai bina ko kwabo a cikinsu?
Ranka shi daɗe. Dan Allah dan ina roƙon alfarma ɗaya. Ka bani minti 2 in wasan kura da wannan matsiyacin a nan.
Mu ba za mu ɗau hukunci a hannunmu ba, amma akwai hukuma.
La ilaha illallah.
Hukuma ce za ta yi hukunci akan wannan abin da ya faru gaba ɗaya. Saboda idan muka hukunci, in baka iya kama barawo, barawo sai ya kama ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ku bari na yi wa inspector suna zuwa.
Ma wannan ɓarawon ya kamu.
Da Allah tsaya mai gadi. Ba a tashin tashina idan aka zo wannan gurin.
Ƙwarai.
Ya ba abin da za a gyara.
Ba zai gyaru ba. Miƙon hannunka.
Alhaji da Allah ka yi haƙuri, ni na yi maka laifi, wallahi sharin shedan ne, ba zan kuma.
Wannan kuma ka ga hukuma. Eh, hukuma ce za ta zo.
Hauka ake kana mai gadi.
Eh, yanzu ya fi ku daraja da kuke ganin sa haka, tunda shi mai kula da lafiya ta ne, ku kuma son sace dukiya ta. Saboda haka na yi wa inspector waya suna zuwa.
A yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri, Hajiya a yi haƙuri, ki
A'a, ba magana haƙuri.
Wurin me za a yi haba
sa baki Hajiya.
Ni fa ba wa Alhaji zaka kiran da suna na yadda ka saba.
ina ni faɗa na za ka cuta. Ina.
Ina kuma magana wani Alhaji ana.
da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam.
Ga hannunka.
Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake, wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai ɓata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya. Kar ka yi ƙarya